Allah sarki, Safiya matar Ahmad XM ta tabbatar da mutuwan aurensu. 'Yan Kannywood sun nuna wa abokin sana'arsu Jamilu Adam Kauciya kara, inda suka tara masa miliyoyin kuɗi a bikinsa. Tun bayan da Ahmad XM ya auri tsohuwar budurwarsa Safira, ake ta raɗe-raɗin cewa akwai yiwuwar ya sake uwar gidansa Safiya, wanda ya aure ta shekara guda ɗaya cif har suka samu karuwa ta 'ya mace kafin ya auri tsohuwar budurwar tasa a 'yan watannin da suka gabata. A lokacin da ya auri Safiran dai, abin da ya bayyana a idon duniya shine babu komai, komai na tafiya daidai yadda ya kamata, domin ana ganin bidiyoyinsa tare da amarya Safira, sa'annan wasu lokuta kuma akan ga bidiyoyinsa tare da uwar gidansa Safiya. Amma jin kaɗan bayan wannan auren nasa, sai igiyan auren nasa da uwar gidansa Safiya ya riƙa siriran cewa hakan ya sa auren ya riƙa tangal-tangal. Daga ƙarshe ma igiyan ta ɓalle gaba ɗaya, auren ya rabu gaba ɗaya. Safiyan ce ta tabbatar da mutuwan auren nasa a shafinta na Instagram, inda ta wallafa wani rubutu mai cike da ban tausayi da kuma sosa zukatan magoya bayansu. Ta ce, "Assalamu alaikum, a yau na ga ya dace in yi magana daga zuciyata, in kuma amsa tambayoyin da mutane da dama suka jima suna yi game da ko har yanzu ina tare da mijina. Tafiyar bata kasance mai sauƙi ba, amma ina so in sanar da ku cikin ladabi da nutsuwa cewa ni da tsohon mijina Ahmad XM ba mu da aure a tare yanzu. Wannan hukuncin, kamar sauran na rayuwa, ya zo ne da tunani mai ƙarfi da kuma zurfi da kuma juriya. Ga duk wanda ya goyi bayana, ya yi min addu'a, ya nuna min ƙauna da kulawa, ina matuƙar godiya. Na ɗauki wannan alheri naku a zuciyata. Ina muku fatan ci gaba da samun ƙwarin gwiwa, farin ciki da kuma nasarori a rayuwarku. Ina roƙa mana Ubangiji ya ci gaba da ɗaukaka mu cikin zaman lafiya. Wasalam." Sama da mutane 3,000 ne suka yi tsokaci a ƙasan wannan wallafa nata, inda mafiya yawancinsu suke haƙurƙurtar da ita, suke ba ta haƙuri kan cewa ta ɗauki dangana. Wasu kuma na ta ƙarfafa mata gwiwa da cewa har yanzu fa ita yarinya ta sharaf, ga ta da kyawunta, ga ta da kyan hali. Wannan tana da sauran damammaki da dama a gabanta. Ita dai kawai ta yi fatan cewa Allah Ubangiji ya sa hakan ya zama alkhairi gare ta. To mu ma anan ɗin abin da za mu faɗa ba zai wuce cewa Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi a rayuwarta da na Ahmad ɗin ba. Idan kuma akwai rabon ƙarin ci gaba da zama kuma hakan shine mafi alkhairi, to Allah Ubangiji ya maida ta. Daga maganar mutuwar aure sai kuma maganar raya aure. Kamar yadda a can auren ne aka kashe, nan kuma auren ne aka raya. Jamilu Adamu Kocila ne ya angwance da dalleliyar amaryarsa mai suna Sa'adatu. An ɗaura wannan aure a Sultan Bello, inda aka biya sadaki naira 200,000. Wannan aure nasa ya tara dandazon 'yan Kannywood maza da mata kamar irin su Sarki Ali Nuhu, Rabiu Rikadawa, Hadiza Gabon, Momee Gombe kai da sauransu dai da dama. Bayan taron da suka yi na taya shi murna, sun sake kuma tara masa maƙudan kuɗi, miliyoyin kuɗi, inda Ahmed Musa, wanda shi ma ya samu halartar dina nasa, ya ba shi kuɗi har naira miliyan 5, Hadiza Gabon miliyan 2, Momee Gombe miliyan 1, da wata bayar Allah ma miliyan 3.
Sound check. Sound check. Sound check.
To ina yake? Za ka bada. Hadiza Mai Kano, ki zama cikin shiri yanzu, za ki jona, za mu je entertainment yanzu. Khadija Mai Kano. Don Allah DJ kai kiwon music ɗinka.
To ina yi wa kowa fatan alkhairi da kuma ango, Ubangiji Allah ya ba ku zuri'a ta gari. A matsayina mai ƙaramin ƙarfi zan ba shi miliyan 1.
Hajiya Momee Gombe ta ba ango kyautar.
Thank you very much. Ipman. Za a haka za mu ɗan je hutu, za mu je hutu don Allah. Abdul, don Allah ku ɗan marmaza, ku ɗan marmaza. Ɗan rausayawa yanzu na ɗan lokaci kaɗan. Don haka. Alhaji Abdu mai kwashewa, ka sha Coca Cola, ka zo ka barwa mana abin da ya dace a nan wannan guri.
Muhammad Shanono, Matawallen Shanono, muna yi maka maraba da zuwa daidai wannan lokaci.
Don President na Guild of MCs na Turanci a Afirka. Na can ma za mu yi, amma in dai har za mu kai asuba. Sima Makamashi.
Thank you, DJ. Thank you. Thank you.
Ya ne?
Ba taɓa nan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa dukkan mutanen da suka halarci gurin bikin Jamilu Kwatila, Allah ya saka musu da alkhairi, shi kuma Jamilu da amaryarsa, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Ni ma da na zo na halarci wannan gurin biki, ina taya shi murna, ni ma Allah ne da ni gida lafiya. A matsayina na sarauniyar kwalliya ta Arewa kuma jakadiyar FKD, zan mishi transfer ₦500,000 ya hada da haƙuri. Thank you.
Allah ƙara mai lafiya, Allah ƙara miki lafiya da safa.
Irin wannan haƙuri ai muna so a rinka ba mu.
CEO na Gabon TV Show. Mace mai kamar maza, Hajiya Hadiza.
Salamu alaikum, da fatan kowa na nan lafiya kuma kowa ya zo lafiya. Kocila, Allah ya sanya alheri. Allah ya baku zaman lafiya. Zan tura maka account number na, dan Allah ka raba da ni. Ba ni da abin da zan ba wa Kocila gaskiya. Ku yi haƙuri, in kuna da shi ku haɗa hadda nawa. Salamu alaikum.
Hadiza, ok, mun gode, mun gode, mun gode, DJ, bring it on.
Thank you. Ango ya yi magana yanzu. Ya ce Hadiza Gabon ta tura mai kuɗi naira miliyan 2. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah na Abba.
Na ga Garkuwa Yusuf, part of the team. You are welcome. Alhaji DJ, bring it on.
Ladies and gentlemen, the party is here. The only party is here. Party is here.
DJ, DJ, bring it on, bring it on, bring it on. Maganar kuɗi ake a yanzu.
Eh, ba mu wasa a nan gaba.
Ahmed Musa MON, ga Allah ku bar shi magana mana, akwai mutane da yawa. Akwai Shehu Abdullahi, shi ma dan ƙwallo ne shagigi da kaɗan na shi ya ƙwallo. Amma a zuci.
Alhaji Shehu, ka sa su
Da ni da gwamna, kuma an ce gwamna ga wuri, deputy gwamna.
To, an gana kuskus. Amarya, Allah ya ce da ke. Allah ya ce da ke mu.
Ango, come, Mansura, you are not part of this. Yes, you are not part of it. So, governor, when governor talk, you know, governor. So the leader, governor, as me being deputy governor, I don't want to say it because it's heavy. You understand? So we give the sum of 5 million naira. 5 million naira.
Mun gode, alhamdulillah.
Ahmad Musa MON, shugaban ƙungiya na Kano Pillars. Sannan DJ, wani DJ.
Allah ya kiyaye miki.
Thank you, DJ. Thank you, thank you.
Space. Allah, an ba mu space. No, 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 no. The family should be at her back. Family ta ku dawo bayan ta ne. Ku dawo bayan ta ne.
Dan Allah ku koma bayanta ne, mukarrabanta, caravan. Dan Allah ku koma bayanta ne.
A matsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma kowa barka da zuwa wurin wannan taro mai albarka da Jamilu ya tara da shi da amaryar shi. Tabbas wannan ya nuna Jamilu mutumin kirki, saboda ga mutane nan ko'ina, kowa yana nuna farin ciki da kuma goyon baya ga Jamilu. So, Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Yanda kuma kuka yi wa Jamilu wannan kara, Ubangiji Allah ya sa shi ma ya zame muku ɗa, shi ma ya yi muku kwatankwacin abin da kuka yi mishi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Jamilu da ni da shi akwai shakuwa sosai saboda sunan shi a Hajiya. So da wannan nike so in yi mishi ɗan ƙaramar kyauta da kuma amaryar shi. Duk abin da zan ba Jamilu ya fi haka, sai dai in kwatanta. Saboda haka Jamilu, yanzu Mansura ita ce uwar biki. Saboda haka zaki bani account, zan tura ma Jamilu naira miliyan 3.
La ilaha illallah. 3 million naira. Hajiya Shafa. DJ, wait.
Sannan ga kaya na matar shi kala 20.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannan na ga DJ. Hakika kun yi kokari.
Thank you very much.
Saboda haka ga 500,000 kura.
To, muna godiya. Thank you very much. Thank you very much. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ba lokaci.
Thank you very much. Babu lokaci. Yes, our money is here. Kudin mai
Sannan bayan haka na ga security, event planners, MC, so su ma ga 500,000.
La ilaha illallah. Ga fa wannan ita da, ga fa wannan ita da.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya nuna muna